وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Abin da yake faɗa yanzu a nan shine kifa nabki.
Kifa nabki min zikira habibin wa manzili.
Eh, Imrul Qais yana cewa kifa nabki, tsaya mai kuka, min zikir habibin, daga ambaton masoyi, wa manzilin, da kuma tunanin gida.
Bisikidin luwa bainar dukhuli fa haumali.
Shi gidan yana wata unguwa, unguwar da take tsakanin wato Sikidin Luwa da Huli da Haumali. Duk sunan gurare ne. Maguri ne kace yana misalin 'yan tandu tsakanin Kwakwatawa da Limanci da Adakawa. Kaga kana ƙoƙarin ka kamanta inda gurin yake. Ka tsaya mai tuna, wato mai kuka daga tuna wanda yake masoyi. A nan tun da ya ce kifa, an san cewa inda mufradi yake cewa yake umarta zai ce kif ne, tsaya. Amma tun da ya ce kifa, to ya nuna kenan waɗanda yake magana a kansu tasniya ne, abu biyu ne. Larabawa al'ada su ce za su yi magana su kiran abu ɗaya da sunan tasniya, su ce masa kifa nabki min zikira. Ina misali irin yanda suke faɗa ne, fa in tasjarani ya bana afana an zajur, fa in tasjarani ya bana afana an zajur. Yake cewa dan afana, in kai min tsawa zan ji. Amma da zai ce in kai min tsawa, sai ce fa in tasjarani, ce fa in tasjurni ba. Ka gano tasjara tasniya ne, amma yana nufin mutum ɗaya. Shi yasa a nan an kawo wannan irin salon ne yanda Laraba sukan amfani da tasniya wajen da za su yi amfani da mufradi ko wajen da za su yi amfani da jami'i. Wannan uslubi ne na Arabiya. Ɗaya daga cikin hujjoji kenan da wasu suka tafi akan cewa yana magana ne da abokin tafiyarsa guda ɗaya, ba wai da tasniyar mutane yake nufi ba. Amma suka ce a'a, ai abin da yake akwai a nan wato umarnin ne yake ya maimaita shi, kamar ya ce ƙif ƙif, to sai ya ga maimakon ya maimaita kawai sai ya ce ƙifa, ya haɗa umarnin guda biyu maimakon ya maimaita. Shi yasa irin wannan shi ma Larabci yana zuwa da shi. In zai faɗa abu, maimakon in maimaita kawai sai ya kashi, in tasniya ne su biyu za a yi sai a kashi tasniya, in da yawa ne sai a kashi jam'i. Misali a Qur'ani, Ubangiji subhanahu wataala yana faɗa qala rabbirji'un. Abu Usman al-Mazini sai ya ce abin da Allah yake nufi a wannan shine irji'ini irji'ini irji'ini, ba ɗaya ba, so biyu, so uku, so huɗu, ba adadi, kai ta dadani. To maimakon ita cewa irji'ini irji'ini sai ce irji'un, dadani da yawa. To shi yasa shi ma ne da ya ce kifa, kaga yana nufin a ya maimaita ne tsaya tsaya, abin da yake nufi tsaya tsaya. Saboda haka sai ya kawo kifa. Wasu suka fassara wannan kifa din da ya kawo alifin abin da yake nufi da shi kenan, da mutum ɗaya yake, amma yana nufin maimaita umarnin da yake masa na tsaya tsaya. Wasu suka ce ai ba ma haka ne yasa aka ce kifa din ba, ai da mutum ɗaya yake, kuma alifin ba na tasniya ba ne, alifin na nuna taukidi ce wadda take mukhaffafa. Misalin irin lanasfa'an bin nasiya, lanasfa'an bin nasiya, shi ma kamar ya ce kifan kifan, tsaya tsaya. To kifan din kamar yadda zaka kawo nuna da tauki, nuna da aka kawo mukhaffafa, nuna taukidi mukhaffafa. Saboda haka a nan wasu ke ganin cewa ai kamar haka ake nufi. A yanda a asha yake faɗa shi ma wasalli ala hinal ashiyati wadduha wala tahamudal musrina wallaha fahamida, fahamida kamar kifa, yana nufin fahamidan, saboda an yi wakafi ne a kansa sai ya mayar da shi alifi. Saboda haka ana ganin nuna taukid ne. Wannan shine dangane da abin da yasa ya kawo kifa. Sannan kaga nan umarni ne ko? Sannan ya ce nabki, umarni na biyu a cikin baiti na farko, ga umarni na biyu ya zo, nabki, mi kuka, min zikira, daga tuna masoyi. Yasa suka ce Imrul Qais a cikin mawaka shine farkon wanda ya fara yin kuka kuma yasa aka yi kuka akan tuna masoyi.
Shine wanda ya fara kuka kuma ya sa wani ma yi kuka saboda tuna masoyi. Shi da aka ce nabki, kaga ya zamanto mu'talli ne, baka yabki, sai zamanto an kawo shi an shafe harfin illa yayin da ake nufin za a umarni. Nabki, mai kuka, min zikira habibin, daga tuna masoyi, wa manzilin, da gida, bisikidin luwa, a wajen da yake tsakanin luwa da dahuli da haumali. Wannan sunayen gurare da ya ambata shi ake cewa ilimin adab nasib. Nasib shine mawaki ya fara ambatan gidan masoyi kafin ya kai ga ambatan masoyinsa. Yanda ko Alburda gashi ko amin tazakkur jiranin bizi salami mazasta dam an jarami miqlatin bidami. Kaga zi salami ko sunan gurare ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka zauna. Shi yasa yake fara ambatan guraren kan ya kai ga ambatan manzon Allah. Shi kansa irin wannan a tsarin waƙar Larabci wata gwaninta ce ta Larabci, a ce an fara ambatan gurin masoyi kafin a ambaci inda masoyin yake. Saboda haka a nan kamar ya ce ne, tsaya ka taimaka min wajen yin kuka saboda tuna wani masoyi da na rabu da shi, da kuma gidansa da na saba, wanda na fito ni daga nawa gidan. Wannan gurin ko kuma wannan masoyin yana guri tsakanin siƙɗin luwa da dauhali da haumali. Saboda haka wannan baitin kusan abin da yake nuna kenan. Wasu ka ce ai abin da yake nufi, al'adar Balarabe in zai yi tafiya yana ɗauka abu biyu, jaka da sanda. To da ya ce kifatin da su biyu yake, da sandarsa da kuma wato salkarsa, su biyu su tsaya shi. Saboda haka magana ta zamanto akan zahirin tasniya kenan. Na'am.
Fatubai fal miqrati lam ya'fu rasmuha.
Faturiha, sannan sai guri da yake turiha, yana tsakanin turiha da miqrati, wanda soyayyar gurin ko soyayyar wanda yake masoyina da ya zauna a gurin to bai shafe ba a zuciyata. Lam ya'fu rasmuha, gurbinsa bai shafe ba. Rasamu shine mala saka min al-ardi bil ardi, abin da ya dan fara da kasamin asar dari, daga sauran kufan gida, misal ba'ari wa rimad wa gairihima, duk sauran abubuwan da za a gani a kane da mutane sun zauna, to da sauransu a yanzu. To idan zaka tsaya yanda za mu yi tunanin wannan guri mai kuka, saboda ga alamomin da aka zauna a gurin ba su gushe ba, kuma shine gidajen da muka fita muka bari, yau gashi mun zo mun tarar ba kowa, ba kowa, masoyan namu sun tafi, mu ma da muka yi sabuwar mun tafi, yau mun dawo mun kalli kufan. Me yasa bai shafe ba? Limana sajirha min janubin wa shamali, saboda iskar da take sake ta, wadda take ta kudu da ta arewa. Idan iskar kudu ta ɗebo yashi ta watsa akan alamun da zai shafe gurin, iskar arewa kuma ta zo sai ta kwashe ƙasar, sai alama ta dawo. Shi yasa iskar wannan ta watsa ƙasa akai, wannan ta kwashe ƙasar, har yanzu gurin yana nan kamar mutanen dai suna nan ba su tafi ba. Saboda haka wannan gurin yana nan da za mu je za mu iya gane gurin masoyanmu.
Tara ba'ar al'arami fi arsatiha wa qi'anuha ka'annahu habbu fulfuli.
Yake cewa tara, zaka ga ba'ar al'asa, wato gurabi, ba'ar al'arami, kashi na bareyi. Tara ba'ar al'arami, arami bareyi, barewa wadda take faratas, wadda take rayuwa a cikin rairayi. To zaka ga ba'ar kashinta fi arsata, a farfajiyar wannan kufan gidan, wa qi'aniha, da irin filin gidan. Ƙi'anu fili, ana cewa ƙi'anu fili wanda yake ba komai a cikinsa. Za ka ga a filin gidan da kufan gidan ba komai a cikinsa sai kashin barewa. Ka annahu habu fulfuli, kai ka ce kashin barewar ƙwayar masoro ce. Masoro ana kiransa fulful, fulful aswad masoro baki, fulful ahmar masoro ja. Akwai mai ɗan ulu-ulu suna cewa ƙwarangel, masoro ne. Saboda haka irin wannan kashin barewa duk gashi yanda ka san gurin ya koma wajen namun jeji, sai bareyi ne suke rayuwa. Mutanen da suka zauna suka yi rayuwa sun tafi sun bar gurin, ba alama dan adam, shi yasa gurin ma ya zama mazaunin bareyi.
Ka'anni gadatal baini yawma tahammalu lada samuratil hayyi naqifu hanzali.
Ka'anni, kai ka ce ni a gadatal baini, Safiyar da za a rabu, yawma tahammalu, ranar da suka ɗauko kayansu, lada samratul hayyi, nan ga magarya wadda take ta dangi, na kifa hanzali, kamar mai fafaguna. Fafaguna, ita guna tana da ɗaci, tana da maƙaƙi, tana da kwartowa. Mutumin da zai sa farcen sai ce da shi zai kankare ya ɗauko ɗan cikin ta, ɗacin da za ta dame shi da shi, da kuma irin makakin da za ta dinga sa hawaye zai dinga zuba da gare shi. Ga ɗaci ba daɗi, ga kuma hawaye. To ni ma ran da aka ce za mu rabu da abokan da muka rayu a gurin, yan uwa sun ɗauko ka irin dama fulanin daji, in an gama buƙatar rayuwa a gurin za a tashi, wannan inan, wannan inan. To an gama da abin da za a irin wannan ta faru, za a tashi za a bar garin. To an ɗauko za mu rabu da masoya. To a wannan lokacin rabuwar sai ya zama kamar fafaguna nake. Me mahallin shayi ko me wajahu shabai shine cewar yanda mai fafaguna ba zai iya riƙe hawayensa ba, ni ma da za mu rabu da masoya ba zan iya riƙe hawayena ba. Haka na dinga zubar da hawaye wanda ba da yadda zan iya riƙe shi saboda zafin soyayya, kar ta gudu, inda in ta tafi kuma ƙarshen ta haɗuwa sai ran kasuwa, sai abin da hali yayi. Dan haka wannan yasa yake zub da hawaye. Ka san shi namiji idan dai bai cika a soyayya ba to bai iya kuka ba, amma namijin da ya iya kuka shi iya soyayya ko? Ai Hariri ma ya faɗa, falau qabla mabkaha bakaitu sababatan bisu da shafaitun nafsa qabla tanaddumi, walakin bakar qabali fa yajali bukaha, fa yajali bukaha fa qultu al-fadla
lil mutaqaddim.
Da Allah ya taɓa yin kuka soyayya?
Allah ya gafarta.
To ashe ba a yi kenan, tun daga Hariri ya faɗa, in dai a soyayya ba a yi kuka ba to ba soyayya. Ai sai ta kai an zuba da hawaye. Eh, wa laysa fil hawa ajaban in asabani na sabo. Ai in za a ce yau kaga mutum yana ramewa lafiyarsa kalau, me ya faru? Ce ba komai, bikin aka kusa kenan. Sai kaga to na
Kufan biya sabi alayya madiyahum yaquluna la tahlik asan wa tajammul.
A wuƙufan, halin kasancewar abokaina suna tsaye a kaina, ni saboda makukan na kasa miƙewa ina zaune, su suna tsaye. Shi yasa ya ce alayya sahabbaina madiyun abin hawarsu, wuƙufan alayya, suna tsaye a kaina, biha, a wannan gurin magaryar tikewar. To ya za su yi da ni? Ni gashi na shiga shagafu, ina kuka, ita ma tana kuka, za a rabu sai yadda ta yi. Ya ƙuluna, su abokan na suna lallashi na, suna cewa la ta halik, kar ka halakar da kanka asan dan bakin ciki, wata jammuli ka jure, kar ka halakar da kanka. Wannan kukan da kake sai ka ce wanda zai mutu. An aka ƙyale ka wannan zaka iya jan zuciya ka faɗi ka mutu. Ya haƙuri, ya haƙuri, daure. Yan maza sai da dauriya. Wa inna shifa'i
Fa inna shifai abratun maharaqatun.
Muhraqatun ko?
Muhraqatun.
Eh, fa hal
inda rasmin darisin min mu'awwali.
Yake cewa to ai wa inna shifa'i, me yasa ya ka inna? Uslubi ne inkari kenan ko uslubi ne dalabi? Saboda wataƙila su abin da yake ɗanɗana shi yana ganin kamar su ba san shi ba ne, kuma suna inkarin abin da yake. Saboda haka suna ganin kamar ai wannan bai kai haka ba, sai yake son ya tabbatar musu. Shi yasa ana son a ƙarfafa idan ya zamanto akwai buƙatar haka. Ko wajibin bi hasbil inkari. Eh, in ibtida'iyan fala yu'akkadu aw dalabiyan fa huwa fi yuhmadu. Anan ai dalabi ne, tunda ba wai zurfin musu suke ba, amma kamar suna ganin ai bai kai wannan dan za a rabu kuma a dinga kuka ba, ga ta a nan ba sai ka je ka aure wadda ta fita. Yace ina aini wallahi tabbas lallai waraka ta waraka ciwo na, abin da zai sanya min in ji sauƙi a baratun wannan hawayen da nake zubarwa. Ai in na zubar da hawaye ne ma zan ji dan sauƙi sauƙi a zuciyata, soyayya ta dan lallasai ta lallashi kanta. Muhuraqatun, hawayen da za a zubar da shi shine warakata. Fa hal inda rasmi daris min mu'awwali, da Allah akwai mu'awwalin wanda zai dawo inda rasmi darisin, a wajen gida wanda yake alamunsa gashi duk sun diddige. Mu'awwalin ana cewa mai kuka, awwala yu'awwilu, lakin na menene yake cewa wali, walakin ala in kuntu za'i walin ala sadiqin sabaqin, inda ta ba da sharran yake faɗa baitin nasa, lakin na ma iwali in kuntu za'i walin ala basirin Bi kasabil hamdi sabbaki, inda yake faɗa a cikin kafiyarsa ta Abbada Sharran cewa aini in zan yi kuka, lakinna ma iwali, in zan yi kuka ala sadiqin, a bisa aboki ne zan yi kuka, in kuntu za iwalin, in zan yi kuka wanda yake basirin, mai basira, a bisa kasabil hamdi sabbaki, mai neman tserewa a cikin neman abin yabo. To shi yasa iwalu yana zuwa da ma'anar kuka da shashika. Da Allah, a wajen da zaka je gida rididdage akwai wanda zai yi kuka? Haka na ana cewa al-mu'awwal, madogara, a ce abu madogara, al-mu'tamad wal muttakal, ana kiransa al-mu'awwal. A ce haza ala mu'awwal ko awwala ala kaza. Saboda haka yana faɗa cewa ni waraka ta dai in zub da hawaye. In hawayen nan ya zuba ne zan dan huce, domin na san dai dan na zo kango na sa kuka babu wanda zai dawo, wanda ya tafi ya tafi, kawai kango ne gashi. Dan haka ba wai kangon ake kuka ba, wanda suke wannan wajen, wanda suka zauna a wajen ko. Yawa.
Kada abika min ummil huwairisi qablaha wajarata ummur rababi bi ma'sali.
Da aba. Kada a bika, kada a bika. Kai ka ce wato al'adar ka ce. Addu'abu asalinsa cewa abin da ake yi yau da gobe ya saba da shi, ya zama jiki, ya zama al'ada, ya zama ɗabi'a. Shi yasa ake cewa da aba ya da ubu di'aban. Ana cewa adabtu saira, ai taba'atu saira, adabtu saira. Al'adar ka kamar haka take na soyayya, ka rikice in kana son mace. Min ummul huwairis qablaha, kafin wannan ka mance budurwarka ummul huwairisi, ba haka kai soyayya da ita ba, kuma gashi yanda waccan ka rasa haka ita ma wannan gashi ka rasa. Da waya da kace bawan ba ganin ka saba dama, karka asara da fito. Wajaratiha, banda ita ma makociyarta ummul rababi, wadda ake kira ummul rababi mansali, a guri da ake ce masa mansal, ita ma ai kai soyayya da ita duk baka samu ba. To yau ka fara, ballantana yanzu ka dinga kuka, ai kai ɗaya ba ba ɗaya ba ba biyu ba. Dan haka bai kamata ma ka ce zaka ta nuna bakin cikin ka dan ka rasa waccan, ka rasa waccan, shikenan ba. Kuma a yana da gaskiya yi kuka, sai ka ce shi aka tsana. In dai ba kimu ba a ce kai budurwa ɗaya, biyu, uku, duk ana kasa ka, ba ka hakura kai ritaya daga neman auren ba?
Allah ya gafarta mana.
Ko za a hakura ci gaba?
Allah ya gafarta mana. Na'am, fa fadat dumu'ul aini minni sababatan alan nari hatta balla dam'i.
Dam'iya mihmali.
Dam'iya mihmali.
Fa farar dumu'ul aini, sai ya zamanto hawaye na idanu sai ya kwararo. Sanda aka gaya masa ana lallashin sa, ba kamata yi shiru ba, shikenan. So sai hawaye ya ƙara zuba. Fa mali ainaka in qulta fa hamata wa mali qalbika in qulta safiq yahimi. Ai shi wanda yake so yaran da kake ce masa ya haƙuri, kamar zuga shi kake.
Illallah.
Kana cewa kai haƙuri, sai ya ji ai shi ƙara ma shi ma shiga kake. Yasa mai soyayya yana cikin soyayya baka cewa eh haƙuri, eh sai dai a lallaba a hankali, amma ya haƙuri da yaya zai haƙura? Ai babu. Shi yasa wanda bai soya ba shine bai san zakin ta ba ko. Man zaqa da'ama sharabal qaumi ya darihi. Soyayya sai wanda ya dandana ta ya san zakin ta. Saboda haka wanda bai dandana ba yana waje zai dinga cewa haƙura da ita, haƙura da ita, zaka iya haƙura? Ba zaka iya ba. Shi yasa ya ce fa fara dumu ila ainin minni sababatan, begenta ma sai ya ƙara sa hawaye na ya ƙara kwarara. Sababatan din shine ya zama to mafa'ul min ajalihi kenan. Hawaye na idanu sai daɗa kwararowa daga gare ni alan nahari, akan kirje na, hatta balla da mihmali, har hawaye na idin ga jika maratayar takobi na, maratayar takobi na jike sharkab da hawaye. Yan maza sun sha fama.
Ala rubba yawmin laka minhunna salihun wala siyama yawmun bidarati juljuli.
Sabon karatu.